Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, Ali Nuhu ya yi blocking ɗin Dr. Hussein. Duk abin da zai sa Ali Nuhu ya yi blocking ɗin mutum a social media lallai abin dubawa ne. Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannun mu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, Dr. Hussein babu wa'yanda ya sako a gaba kamar 'yan fim. Babu wani karatu da yake yawan wallafawa a shafin nasa banda batu akan 'yan fim. Inda idan ka leƙa shafin nasa babu wani abu da ya fi yawan ɗorawa a shafin nasa sai batun 'yan fim, bai fiye ɗora karatu ba ma a shafin nasa. Inda yake musu zazzafan martani wanda ko da a ce za ka yi wa mutum nasiha ba ta haka ya kamata a ce ka yi masa ba. Domin kuwa kalaman nasa suna tsauri da yawa. Ko a kwanakin baya ya yi wa Ali Nuhu nasiha mai zafin gaske, inda ya ce tun yana yaro yake sana'ar fim, gashi kuma ya girma har ya yi furfura bai daina harkar ba. Wanda yanzu kuma an ba shi shugaban hukumar tace fina-finai ta ƙasa, inda ya ce wallahi ya ji tsoron Allah, domin kuwa yanzu duk masu yin zunubi da suke yi a Nollywood yana da kamasho a ciki. Inda Dr. Hussainin ya ce gashi ka je ka killace 'yarka daga harkar fim, ka ce ita tana da kunya ba za ta iya ba, nan kuma kana nan kana ɓata yaran mutane. Wanda jin wannan nasihar ta Dr. Hussein, Ali Nuhun ya yi blocking ɗin Dr. Hussainin. Ba iya dai Ali Nuhun ne ya yi blocking ɗin Dr. Hussainin ba a cewar tasa, har da Sayyada Sadiya Haruna duk sun yi blocking nashi. Sai dai kuma Dr. Hussainin ya ce ya buɗe sabon shafi domin ya yi following ɗinsu, duk tsiyar da suke yi zai gani kuma ba zai fasa yin raddi akan nasu ba. Ga kuma jawabin nasa, ku saurara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yan uwa musulmi, kamar da kuke ganin wannan fejin Ali Nuhu ne. Sakamakon nasiha da na yi wa Ali Nuhu dangane da cewa ya shiga harkar nan ta fim wacce tun da ƙuruciyarsa ya girma a ciki har furfura ta kama shi, amma an ɗauki shugaban 'yan fina-finai. Na ce ya zai yi da zunubi da haƙƙi da Allah ya ce zai tambayi kowanne shugaba. Ka duba irin wato Nollywood na 'yan fina-finan Najeriya suna yin zinama da sauransu. Na ce sai an tambaye shi ranar alkiyama, ya duba tarbiyyar 'ya'yansa da ya riƙe ya hana su yin wannan harkoki. Ya ce Esther tana da kunya, amma ya aka ya bar 'ya'yan mutane? Na ce Allah sai ya tambaye shi. Nasiha muka yi masa mai ratsawa ga duk mai imani wanda ya shirya karɓar gaskiya zai fahimci wannan saƙo, ba cin mutunci ba zafafawa, cikin mutuntawa. To amma ashe Ali Nuhu ba gaskiya yake nema ba, suna jin haushin wanda zai gaya musu gaskiya, sai ya blocking ɗina a wannan fejin nawa. To saboda irin wannan ne yasa na buɗe wani feji ɗin, domin duk wani mai laifi in yayi blocking ɗina a babban feji na wannan, to ina da inda zan yi searching ɗin shi mu ci gaba da gaya masa gaskiya. Kamar yadda kuke gani a ɓangaren hagu kuma wannan tinkiyar matan arewa ce, wato ko ainihin ita ma bayan na mata nasiha kan irin wannan rayuwa da take mara hankali, ta yi blocking ɗina, shine na bi ta shi ma a fejin nawa. Duk wata fasika ko wani fasiki da ya blocking ɗina a babban shafi na, to ina da inda zan bi shi, domin aikin Allah muke yi. Kuma dama haka ake so, fasiki ya ji tsoron mai da'awa, ba wai mai da'awa dinga jin tsoron fasiki ba. Wallahi mu ko yanzu alhamdulillah, ashe saƙon da ya je muku, kuma muna da garanti, muna da yaƙini 100% ko a gaban Allah mun isar muku, saƙon ya je muku. Gaskiya ce ba kwa so kuka yi blocking ɗina, kuma wallahi wallahi ba mu fara don mu daina ba. Duk wani fasiki yadda yake jin tsoron saƙonmu sai mun ci gaba da razana shi, don in ka mutu mun tseda ma hujja ko a gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan saƙon tabbas zai ƙara riskarku da kai Ali Nuhu da kuma wato ainihin tinkiyar matan arewa, domin akwai masu buƙatar aikin alkhairi sai sun yanki wannan bidiyon sun tura muku, tunda ku ba ku yi blocking ɗinsu a babban shafi ba. Kuma ku sani wallahi wallahi kun ji na muku rantsuwa, wallahi ko a gaban Allah ba ku da uzuri, domin kun ji saƙon sai ku ga cewa za ku yi blocking ɗina kamar yadda kakanninku suka dinga yi lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana isa da saƙo. Sai a ce su sa auduga su toshe kunne kan ma su saurare shi, ai mahaukaci ne, ai kaza. To yanzu Ali Nuhu, wannan shine sakamakon wannan nasiha da muka yi ma mai tsada. Yanzu ka gwammace ka halaka, to ka sani da ke ma Tinkiyar matan Arewa, ku sani inna rabbaka labil mirsad. A koda yaushe za ku iya mutuwa. Tunda kuka nuna takabburancin ku da girman kai, kada in kun mutu, kada ku mutu in ɗauko ababenku na rashin karɓar gaskiya da girman kai da saɓan Allah a zahiri, muna tsoratar da mutane su ce ai kun mutu, me yasa za a yi muku haka? Kuna tunanin sai kun tsufa za ku mutu? Da lafiyar ku ba sai ba ku da lafiya za ku mutu ba, a yau za ku iya kwanciya, gobe a tashi kun mutu. Kuna wannan tunanin? Wani shiri kuka yi wa Allah cewa ga wani aiki da muka yi wanda ka turo mu duniya don mu bauta ma? Kun zaɓi kenan wanda za su zuga ku su goyi bayan ku? To in za ku kulle account, in za ku yi blocking ɗina sau 1000, ina da account ɗin da zan nemo ku. Domin in me yaɗa ɓarna bai gaji ba, to ina ganin me yaɗa ɓarna bai kamata wato ya gaji ba. Gare ku wannan nake isar da saƙo, ƙananan fasikai. To kun ga dai wannan manyan fasikan ma tsoro na suke ji sun yi blocking ɗina. To ina ga ku? Da haka kowa ya ta kansa, kuma ba wani fasiki da zai ce wai baya ganin saƙonmu, duk suna gani. Da haka wanda ya ɗauka ya ɗauka, wanda bai ɗauka ba I don't care. Mu dama saƙon muke so isar ma. Allah ya ce balligh ma unzila ilayka min rabbik, kawai ka isar da abin da aka saukar maka daga Ubangijinka. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Dole sai mun muku wa'azi.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.